Ce wai ni ɗan ina ne? Na ce wai ai ni ɗan Najeriya ne. Ya ce Najeriya ina? Na ce ni ɗan Arewa ne. Sai ya ce mun, "I know," wai because you guys are different. To ban taɓa irin be so proud da ni ɗan Arewa ba ne sai a ranar. Ni kuma Allah da ikonsa sai na fara irin voluntary work ɗin nan. Ba da na yi ta zama a gida, na je nan retail shop ɗin, na yi volunteering ko na je wani club in ce zan yi coaching, Taimakawa.
Aikin taimakawa.
Sai na fara yin wannan. To wannan ne ya sa na fara sanin mutane har aka zo aka ce mun ai irin wannan abin akwai MP, MP kamar Ɗan majalisa yana taimakawa mutane.
Ɗan majalisa.
Na yi masa magana. To a lokacin kuma na je buga wani ball, shi kuma West Ham su ma suka gani. Sai na yi masa email. Shi ɗan majalisan. Sai na ce kaga ina ball, na kasa ball ina shekara kusan 3 kenan ina jiran takarduna har yanzu ba komai. Sai ya ce yaushe na zo, waye lawyer na? Duk na rubuta masa komai. To da ya shiga maganan ne sai kuma haske kuma ta fara fitowa. Farko suka ce wai ba su ga application ɗina ba.
Ya ɓata.
Ya ɓata. Sai ya ce musu, "Ah, ban gane ya ɓata ba." To a wannan process ɗin kuma akwai wani abu, akwai wata rana su aka turo min da letter wai za a yi detain ina.
Saboda me?
Ban san haka kawai wai na je na yi report a Home Office. Na je da shi personal advisor ina muka je, ya ce musu wannan yaron ya daɗe a garin nan don me? Sai suka ce wa ai case worker ɗin ne ya ce haka. Sai suka ce every 2 weeks sai na zo Na yi signing.
Ka gabatar da kanka.
Wallahi akwai wata rana da na je after a year sun so su yi deporting ina.
Su dawo da kai Najeriya.
Su dawo da ni without my consent.
Saboda me?
To wurin dama wayanda ba su da takardu ne suke zuwa.
Eh, haka.
Ka zo ka to a haka ka je ka gabatar da kanka sai kawai sai ka ga wata rana an dawo da kai. To sai matan take tambaya na cewa a Najeriya kai ɗan ina ne kaza, kai ɗan wane wuri ne? Irin kana dai gaya musu kamar suna tambayan ka normal question suna rubutawa. To sai ta ce min wai ya aka yi aka yi arresting ina. Na ce arresting? Na ce ai ni ba arresting ina aka yi ba. Kawai na ga wannan letter a gida ne aka ce min na zo nan wurin. Sai ta ce a ai yawancin wayanda suke zuwa nan baƙi da suka shigo ne ko ba su da takardu suka yi wani abu aka kama su sai a ce. Sai ta ce min kai amma kai ka daɗe a garin nan kuma yi turancin ka ma kamar wanda aka haifa a nan yanzu. Sai ta ce kana da lawyer? Na ce eh. Ta ce in dai lawyer ka ya iya aiki ya kamata su baka takardunka. Sai ta ce min wai ita wannan interview da take yi da ni yau ba aikinta ba ne. Na wani ne kuma bai da lafiya aka ce ta taimaka masa. To a ƙarshe dai sai ta tambaye ni cewa ina so na sa hannu a wannan interview da muka yi ko kuma ina so lawyer na sai ta duba. Sai na ce mata kawai wani abu ni ban ma san ko mene ne. Sai na ce ina so lawyer na ta duba. Sai ta ce mun you've made the right choice. Still ban san me take nufi ba. Ta ce mun na tafi, ta ce good luck. Na ce okay, thank you. Ina fitowa to what usually wannan process ɗin 10 minutes ma yayi yawa na gama, amma a ranar sai da na yi kusan 45 minutes suka shiga da ni wani office suka ce in cire agogona, in cire belt na. To ni ma ranan kawai na give up. To sai da na fito na kira lawyer na, na ce ga kin ji kin ji abin da ya faru. Ga takardun da aka ce na yi sign. Ta ce ka yi signing ɗin shi? Na ce ban yi ba. Sai ta ce mun wai this is one of the best thing you will ever do for yourself in your life. Na ce mata what do you mean? Sai ta ce wai da na yi signing ɗin shi. Ta ce su da suke lawyer ba za su iya su fito da ni saboda it's called emergency travel certificate, ETC.
Eh.
Cewa kai ka ba da consent a cire ka daga country ɗin.
A fitar da kai a dawo da kai gida.
So imagine yara nawa ne suka je ba su samu irin daman da na samu ba. An fitar da su ba tare da su suke saboda a nan na san cewa a Turai haka kawai ba sa fitar da mutum sai ka sa hannu.
Haka ne.
Eh, to tun daga ranan sai na akwai wani abokina in zan je zan ce ka biyo ni. In ka ga na wuce 15 minutes ka kira lawyer na. To haka dai muke ta wannan rayuwan har akwai yarinyar da muke tare da ita irin na ta gane labari na haka dai aka ce mata ina buga ball muka saba. Har muka saba muka fara magana aure da ita sai take ce wai ita wannan abun bata ma gane masa ba. Wai to ta bani passport ɗinta mana. Na ce ai abun ba haka ba ne. To haka dai mun aka yi ta wannan.
Ita 'yar Birtaniya ce.
Ita 'yar Birtaniya ce.
Okay.
Amma ina jin asalinta a Kano aka haife ta asalinta amma a can komai 'yar Birtaniya ce. To haka dai ana nan 3 years ba komai.
To har muka zo muka yi fara, na je gidansu muka yi magana, na ce mata, "Kai, ni wannan labarin auren nake ni I'm still 18 ma a lokacin, zan shiga 19." Na ce ba shi ba ne a gabana. To amma da wannan dan majalisa ya shiga maganan, sai suka sake nema na. So sannan suka buɗe file ina kuma suka ce, to for the past 4 years me nake yi? To ni kuma inda Allah ya taimake ni, abubuwan da nake a cikin community ina, na zo na san mutane, ina wayannan voluntary work ɗin da nake yi. To sai na ta kawo wayannan evidence in cewa ga abin da nake yi. Ba taba police ba su taba kama ni ba, ban taba yin wani abu wai an kai ni prison ba. Har masallacin da nake zuwa, sai da na je suka bani Letter, takarda cewa ai wannan yaron bai da wani matsala, nan yake sallah.
Takarda.
Duk inda na sani da haka na haɗa wayannan takardun. To wata rana ana nan, after 4 years kawai suka ce wai na je na yi passport. Ah, na ce, "Wani passport?" Wai na je na kawo Nigerian passport. Ni kuma na nasa ina zan je in kawo Nigeria. Wai ai akwai embassy in Nigeria. Ai ni na ce ni dan Nigeria. Na ce, "Yes, ni dan Nigeria." Wai na je na yi Nigerian passport. Sai na je, aka haɗa ni da wani a Nigerian embassy in Nigeria na can London.
Embassy.
Na je na yi passport. Dama na wai ina da passport. Na ce, to ai ni ban san da yake ba. Na yi wannan passport din, suka duba record ina, suka yi printing passport, na yi submitting. To ka san wannan signing ɗin da nake zuwa nake yi every 2 weeks? A week ɗin da aka bani takardun zaman ƙasa ce na yi wannan signing ɗin. Kuma akwai wani university, Exeter University, sun ce na zo na yi speech, saboda ya kai da har na fara ba da story ina wa mutane.
Mutane suna saurare.
Eh, kuma irin akwai wani bature, sunan shi Kevin Favio. Shi kuma ya ga wani talent ne da ni, kuma ya san yanayin system ɗin cewa ba wani kuɗi ake ba, sai ya ce in zo in bashi. A muka yi developing wani project ana ce masa Asset for Success, wanda aka distribute shi schools, universities. Sai mu zauna one hour kawai in bashi ideas, a rubuta, a rubuta, sai ya bani fan 100, fan 100. Ya ce ba zan iya ɗauke ka aiki ba, amma ga wannan, sai rage ma wani abu. Haka muka yi ta yi har mu je schools mu yi running ɗin wannan project ɗin. To shi bature nan shi ma ya zo ya ɗauke ni kaman ɗan shi, komai ya yi ta ce min ai abu kaza zai taimaka ma, ya duba ni sosai. To a ranan muka je, ya ce mun, "Je ka yi signing ɗinka." Na ce, "Kai, na gaji, whatever would happen ma should happen." Na ce in za su mai da ni su, na ce ni na gaji, kawai mu je Exeter. To ina Exeter University, na gama speech ina da safe, kusan 200 students na yi wa speech. Mun zo kuma classes akwai small groups work. Kawai lawyer na ta kira ni, ta ce, "Kana ina?" Na ce, "Ina Exeter." Ta ce, "Me kake yi?" Na ce, "Na zo wani project ne." Ta ce, "Kana tsaye ne ko kana zaune?" Na ce, "Ina tsaye." Ta ce, "Zauna." Na zauna. Kawai ta ce mu an bani takarduna. Kawai na fara kuka, like 4 years na rayuwata wanda ba aiki, ba ball, ba kama ba iyaye, ba uwa, ba uba, ba kama san ranar da za ka yi tafiya ba, kuma a ce ka yi irin wannan rayuwa wanda ko ni kaina ni sometimes ma zan tambaye kaina, like, how did I survive, like in
Yadda ka jure wa waɗannan abubuwa da suka faru. Ayya, sai haƙuri, sha'anin rayuwa kenan. Dole dama mutum sai ya fuskanci
Like, abin da na yi na yi going through a yau ma iyayena ba su san some of the things da na yi.
Mm. Baka faɗa musu ba.
Ba za su fahimta ba, su sani ba.
So wannan takardu ya zo da passport kenan na Birtaniya?
Ya suka bani residency kuma another 3 years. To da na samu wannan ne, to dama already kafin na samu irin abubuwan da nake, na riga na dan building in network ina, contact ina. Sai kuma na dawo buga ball. Wata club kuma ta ɗauke ni. To dama Tottenham sun san ni. Suna taimaka min through foundation ɗinsu. Sai suka ce, to tun da yanzu ina da takarduna, why not, ina da story inda ba yawancin yara da suke zuwa ba sa irin da wannan juriyar har su kai irin, especially ni da na yi shekara 4 ma, saboda yawanci zaka ga 6 months an basu, one year is hard an basu. Ni kuma wai why 4 years? Question ɗin da har yau, why 4 years ya ɗauke su kafin su. To sai suka ce to in zo in ke buga musu. Kuma akwai wani project da suka ba to an ke taimakawa yaran Birtaniya da aka haifa wanda ba su san me za su yi in sun kai shekara 16, 18 ba. Suka zo suke bani kuɗi, suka biya ni nake wannan project ɗin da Tottenham, ina buga ball.
To irin yaran da nake taimakawa ne irin cikin unguwa suke maganan. To a hankula hankula har irin local newspapers ɗin suka fara sanin wannan waye. Akwai wani project da aka yi ana ce musu Hero of the Year, irin kamar borough ne, Tauraron shekara.
Tauraron shekara.
Kawai wani yayi nominating ina. Wasu ne cikin wanda irin na taimakawa suka samu aiki, sai suka yi nominating ina ko aka min email to ai akwai wannan program ai no. To ni na ci tauraron shekara. To da wannan newspaper nan na bugawa kawai, before you know, manya-manyan newspapers na Birtaniya, Evening Standard, ITV, BBC, Channels, irin that the local newspapers, kowa yana so ya san wannan wani yaro ne wanda kai irin wannan rayuwan a ce shekara 4 bayan secondary school kana ball ɗin komai kawai ya yanke, ya aka yi baka yi drugs ba, police ba su taba kama ka, taba shiga wani, ya aka yi ma har kai surviving for 4 years, na kai inda nake. Kuma a ce yanzu kuma da na samu takardun ban ce no, kawai ina so na yi focus na kaina, ina so in taimaka wa community ina da mutane.
Ci gaba da taimakawa mutane.
To su kuma abin da yake ba wa Turawa mamaki kenan cewa kuma kai baki ne, kuma ka san akwai irin wannan abin nan na Turawa da bakake a London, wannan Bambanci.
nuna bambanci.
Suka ce kai kuma wannan bai sa ma wai ka irin juya baya. Kuma na zo har Metropolitan Police Borough Commander har ya neme ni, ya ce min dan Allah wani irin project za a yi har suka dora ni akan board ɗinsu, har ta kama da aka yi inviting ina lokacin da Theresa May take prime minister. Na je number 10 Downing Street saboda gudunmawar da nake bayarwa a irin society na Birtaniya, yaran da nake canza musu mindset ɗinsu, in ce ku yi karatu, su je college, ko in ɗora su akan hanya dai wanda rayuwarsu, ba ma yara ba, har da manya a cikin anguwa, har su Tottenham ɗin su ma suka bani wani award. To daga nan Na zama celebrity.
Ka zama celebrity.
To a kwana a tashi har wasu suka introducing ina London, Sadiq Khan, Mayor's Office, suka ce akwai wani consultancy program da ake so matashi, irin matasa suke consult, ake consultant ɗinsu kafin a yi any project.
A dinga tuntuɓar su, suna ba da shawara.
Yeah, yawwa, Suna ba da shawara. Aka sani a wannan project. To a nan dai kuma na fara haɗuwa da politicians ɗin garin, har ta kama da wata rana akwai aka turo min da wani email cewa ana so in zama ambassador na Bank of England gaba ɗaya. Ce kai, na ce ni ba irin mu ake nema ba, ni ce ni ba don kowa ba. A ce Bank of England gaba ɗaya, a ce ana aka ce ana neman yara 25 ko 30 ne daga kowane jiha, like Ireland, Northern Ireland, Wales, Scotland, Newcastle, ko'ina. Aka ce application. To kawai na ce ba zan yi ba saboda na san ba irin mu ake nema ba.
Kai a tunanin.
Eh, a tunanina ba irin. To wata rana kawai ina zaune sauran 2 days, sai ba abin da nake yi, weekend ne ma, na ce kai, let me just do this thing now, just for the fun of it. Ah, sai kuma questions ɗin da ake tambaya, za ka ɗauka an ce Bank of England ana neman wanda suka san economics, suka san kuɗi. Na ce ai wannan is not my field. Kawai ni na sa abin da na sani, like story ina na rubuta. Bayan sati ɗaya ko biyu ne kawai suka ce min wai ni kaɗai aka ɗauka a London, over 1,000 applications. Shauran yaran kuma an ɗauke su daga Newcastle, Wales, Northern Ireland. Ah, na duba email ɗin, na kira su just to confirm cewa ni in ne anya A ce ni kaɗai baki, ni kaɗai.
Anya gaskiya ne ba.
To a lokacin ban ma san ni kaɗai ne baki ba, sai da dukkan mu muka haɗu, duka yaran da suka zo daga ko'ina. To a nan na san God is just great ne kawai, saboda wannan irin wannan opportunity ba kowa yake samu ba.
Yake samu
Kuma ni ma da na kalli kaina a midst ɗin wa'annan mutanen, abinda kawai ya su dai yaran masu kuɗi ne, bambanci na da su, ni ina da wani story ne wanda in na faɗa mutane za su ke kallo na like, ya aka yi ma ka zo garin nan a 14, ba iyaye, ba uwa, ba uba? To akwai wani babba a bankin kawai ya ce mun, irin mun yi break aka, ya ce mun, "I read your story, is really powerful." To a nan na san cewa tabbas duk wanda suka ɗauka sun duba application ɗinsa.
Kwarai.
To suka ce suna so mu zama ambassador na bankin saboda akwai communities da yawa ba su ma san me Bank of England suka yi ba irin. To mu ne kuma muke zuwa community kuma za su yi wani abu, irin mu kawo musu strategy daban-daban.
Kuna bayani.
Har na yi shekara ɗaya suka ce suna so in sake yi another year kuma, wai saboda ina kawo musu ideas mai kyau. To ni ma na yi amfani da wannan damar na yi building in contact. To a nan ne Wata rana ina gida kawai aka kira ni. Aka ce, "Are you Mr. Ahmed Muhammad?" Na ce, "Yes." "Are you the CEO U versus U?" Na ce, "Yes." Sai suka ce wai, "On this date you're meeting someone." Ah, na ce, "A ina?" Wai, "At the bank." Na ce, "Who is it?" Suka ce, "We can't tell you." Na ce, "Why would you invite me to somewhere and you can't tell me who it is?" Sai suka ce mun, "For security purposes." Na ce, "Okay." Suka ce, Just come, just be there and you can't bring no one because your ID is just for you." Sai na ce, "Okay." To sai na je. Da na je wurin a ranar na sa suit ɗina. Ah, ni dai ina, who is this person? You know, why?
Baka san waye ba.
Ban san ko waye. Na san newspapers dai za a gaya ma it's newspapers. Ban san ko waye. Ko lokacin da na je na haɗu da Theresa May, an gaya min, you're meeting the Prime Minister, Theresa May at number 10 Downing Street. Na ce, "Okay." Amma wannan suka ƙi gaya min ko waye. Ranar ma ana ruwa, na sa suit ɗina, na ɗauki umbrella, na tafi. Na zo, ID ina is ready. A haka ba ce wata mata ta yi ta nuna min da zan je. Duk muka je. To da muka je wurin, ina zaune sai muna tsaye ba mutane da yawa. Can after 5-10 minutes kawai na ga BBC, ITV kawai sun shigo. Ah, na yi ta kallo. To sai na fara jin irin murya. Sai suka bani face mask. Sai suka ce min wai idan ina magana da wanda zai magana da shi, in ce masa, "Your Royal Highness" first, kuma in sa hannuna irin Eh, ah, na ce ban gane ba.
baya.
Sai suka ce, "After that you can," da sunan shi. Kawai ina ganin wani yana shigowa. Ka san ko waye? Prince Charles. Kawai suka kira ni, eh, dan Jikan sarauniya.
Jikan sarauniya.
Ah, wallahi a ranan sai da na yi haka, irin na duba, na duba cewa wannan zahiri ne ma shi in ne ma kuwa ko ba a ce ni dan talaka wanda ba kowa ba, a ce ni za a kira mun haɗu da mutumin da duk kuɗinka, no matter how rich you are, your money cannot get you to meet Prince Charles in ba wani abu wai da kake yi a British society ba ne.
Anya shi ne kuwa?
Ya zo, irin jikina na rawa, jikina bai taɓa rawa ba ni a life ina as far as I'm concerned, sai wannan ranar jikina na rawa kuma na sa face mask, irin ina magana yana ji na ma, am I too loud or not? To irin su dama sun ɗan yi prepping ina cewa just be calm. Muka zo muka yi magana da shi, ya ce mun I should be proud of myself from Prince Charles. Na ce, "Wow." Sai ya ce wai ni ɗan ina ne? Na ce wai ai ni ɗan Najeriya ne. Ya ce, "Najeriya ina?" Na ce ni ɗan Arewa ne. Sai ya ce mun, "I know," wai because you guys are different. To ban taɓa irin be so proud da ni ɗan Arewa ba ne sai a ranar, saboda ka san a Najeriya an raina ɗan Arewa. Ana gani tun daga wannan ranar na ce, kai, ni in zan je wuri ma kaftan zan sa kawai. I need to dress like northern, I need to tell people, people need to know I'm northern, saboda ko a can Yarbawan can in ka ce.